Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Labarin da ke zuwa mana daga jihar Kano, an samu mata da miji sun haɗa baki sun sace wato jaririn wata baiwar Allah. Wanda a ranar 8 ga watan 9 shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 3 wato ainihin na rana, wani Rabi Muhammad na Gayawa Kwatas, Ungogo LGA, Kano, ya ba da rahoton cewa a wannan rana da misalin ƙarfe 1:30 ɗaya daga cikin tagwayen da aka haifa 'yan biyu ɗaya ya ɓata. Ya ce matarsa ta haifi tagwayen a ranar 7 ga watan 9 shekara ta 2021 a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wase da ke Kano, kuma aka kwantar da ita. Ma'ana a nan ne aka kwantar da wannan bayarwa Allah. Cewa surukas da ke kula da jaririn a farfajiyar asibitin a sashen haihuwa ta yi barci, ta farka bata ga yaron ba. Barcinta ke da wuya bayan ta farka kuma bata ga yaron ba. Da samun rahoton, kwamishinan 'yan sanda na reshen jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko, wato FCE, ya tashi, FCI kenan, ya tashi ya kuma umarci tawagar nasu ta bincike, wato shine SP Daniel Ama ke jagorantansu wajen ceto jaririn da aka sace, kuma tare da samun nasarar caki masu laifin. A nan take ne tawagar ta kutsa kai wurin inda suka fara bincike. An rufe asibitin kuma an bincike shi sosai, amma bayan an gano yaron nan baya nan a cikin wannan asibitin. Wato daga baya aka gano cewa wannan yaro baya cikin wannan asibiti. Cikin ƙoƙari tare da samun bayanan sirri ya kai ga cafke Maryam Sadiq, 'yar shekara 22, da mijinta Abubakar Sadiq, wato ɗan shekara 50. Dukkansu Rijiyar Zaki Kwatas suke zama a Kano kenan. An wato ainihin kwato yaron daga hannunsu a gidansu. A binciken farko, Maryam ta furta cewa an ɗauke yaron daga asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wase da ke Kano, kuma an takaita hakan ne a ƙarƙashin umarnin mijinta wanda ya jima yana ɗaukin samun ɗa namiji, Allah bai bashi ba. Shine suka wato ainihin je asibitin suka je suka sace wannan jariri. Kafin a kama su, an ce waɗanda ake zargin su, wato an ce wanda ake zargin sun yi bikin don murnar samun yaron namiji a cikin wato ainihin danginsu, wanda hakan ya jawo shakku tun daga makwabta suka san cewa Maryam ba ta da juna biyu, ya aka yi ta samu wato ainihin wannan yaro? A halin yanzu sabon jaririn da aka haifa an sake haɗa shi da wato ainihin iyayensa. Kwamishinan 'yan sandan wato ainihin da ke jihar Kano, reshen jihar Kano kenan, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko, wato nagari na kowa, ya ba da umarnin a miƙa shari'an zuwa ga sashen binciken manyan laifuka na rundunar domin gudanar da bincike mai zurfi. Za a gurfanar da waɗanda ake zargi zuwa ga kotu bayan an kammala bincike. DCP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jami'an 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda reshen jihar Kano. To kamar yadda kowa ya sani, wannan shine wato cikakken jawabi dangane da wannan sata da aka yi a jihar Kano. Shin wannan yana nuna cewa sun faɗi jarabawan da Allah ya jarabce su da shi kenan? Kwarai da gaske haka ne, domin kuwa Allah yakan jarabci bawansa ta hanyoyi da yawa. Ya ga zai iya jure wannan jarabawan ko ba zai iya ba. Allah ya riga ya kasa mutane wato wajen kashi huɗu. Daga ciki akwai wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yakan ba su 'ya'ya maza zalla. Daga ciki kuma akwai wanda Allah yakan ba su 'ya'ya mata zalla. Daga ciki akwai wanda Allah yakan gauraya musu ya ba su matan da maza. Daga ciki kuma akwai wanda Allah yakan hana haihuwan baki ɗaya. Duka wannan yana daga cikin hukuncin Allah Subhanahu wa ta'ala. Duk lokacin da bawa yake ƙoƙarin canza hukuncin Allah, ƙarshe sai ya faɗa cikin musifa da bala'i. Ko shakka babu, yanzu ana tabbatar da cewa wayannan mutane suna da sassanin abin da suka aikata, domin mutuncin su ko ya zuba a idon al'umma. A koda yaushe zuciyarmu yakan kai mu ya wato ainihin baro mu ba tare da mun sani ba. Kamata duk lokacin da za mu yunkura mu aikata wani abu, mu riƙa duba ƙarshen lamarin ya zai kasance.
Suna cikin kwanciyar hankali da rufin asiri, madadin su karɓi wato ainihin hukuncin Allah, sai suka faɗi jarabawan da Allah ya musu, sai ga sakamako mafi muni ya same su. Allah ya kiyaye gaba. So da dama Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan jarabci bawa wani lokaci da alheri ko da sharri, domin ya ga ya zai da wannan alherin ko sharrin, ya ga zai iya cin wannan jarabawan ko ba zai ci ba. Mutane da dama, musamman akan abin da ya shafi sha'anin haihuwa, an kasa fahimtar Allah Maɗaukakin Sarki da baiwansa kan abin da ya shafi haihuwa. So da dama wasu kan fada gidajen bokaye domin ganin sun samo ma kansu mafita game da abin da ya shafi laluran haihuwa. Wasu kuma sukan fada wata harkan wanda ya sa'a ma shari'ar Musulunci. So dama lokaci akan samu matsalar rashin haihuwa ko kuma rashin samun abin da ya shafi wato ainihin zuriya. Sau dama lokaci akan samu daga ɓangaren mace, wani lokaci akan samu daga ɓangaren namiji. A kowane ɓangaren, wani lokaci rashin samun fahimta cikakke shi ke kawo wato ainihin rashin samun cikakken mafita. So dama wani lokaci mijin yana iya samun matsalan a yi zaton daga matan nan, daga matan ne. So da dama wani lokaci matan na iya samun matsala a yi zaton cewa daga mijin ne. To a irin wannan yanayi sai ga an faɗa cikin yanayin mummuna. A su dai wannan bayan Allah ba a kore masa samuwan haihuwan baki ɗaya. Abinda ake zargi dangane da su, ana zargin cewa ɗa namiji ne ba su samu ba. Kamar yadda kuma Allah ya riga ya tsara cewa akwai wanda yakan ba su ‘ya'ya mata zalla ne ba yadda suka iya. Hatta a cikin annabawan Allah akwai wanda Allah ‘ya'ya mata ya ba su, bai ba su maza ba. Akwai wanda kuma Allah ya wato ainihin cakuɗa matan da maza, kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya cakuɗa mashi tsakanin mata da maza. So da dama wani lokaci jarabta yakan faɗa ma bawa bakatatan ba tare da ya shirya ba. Amma wannan jarabawan yana nufin sharri ne ko alheri? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, kamar yadda malamanmu suke gaya mana, kan cewa idan Allah ya tashi jehon bawa jarabawa, yakan jeho masa jarabawa ko dai ɗaya cikin biyu, akan yi ɗaya. Jarabawan takan faɗo wani lokaci domin ka yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala laifi, domin ya kankare maka zunubinka da wannan laifin, da wannan jarabawan. Sau da dama wani lokaci Allah yakan jeho jarabawa domin ka yi masa wato ainihin, wato kana so ka wato ba tare da ka yi masa laifi ba, domin ya ɗaga darajanka da wannan jarabawa. To dama Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan jarabci bayi, wasu sukan ci jarabawa, wasu kuma sukan faɗi jarabawa. Kuma Allah yana da hanyoyi da yawa domin jarabtan bayansa. Wani Allah yakan jarabce shi ta hanyar wato ainihin dukiyarsa. Wani Allah yakan jarabce shi ta hanyar iyalinsa. Wani Allah yakan jarabce shi ta hanyar iyayensa. Wani Allah yakan jarabce shi ta hanyar kasuwancinsa. Wani Allah yakan jarabce shi ta hanyoyi wanda baka tsammani. Kuma kowanne mu daga cikinmu da irin jarabawan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mana. Kuma kowa daga ciki ana ɗora masa jarabawa ne gwargwadon imaninsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce su taron annabawa su ne suka fi kowa shiga jarabawa saboda yawan imanin nasu. Amma Allah yakan jarabce mu ne da abubuwa na sharri ko kuma abubuwa na alheri, ba don komai ba sai don saboda ya ga ya wato ainihin girman imanin da yake dangane da wannan alherin ko sharri. So dama Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan jarabce ka da wato ainihin arziki domin ya ga ya za ka yi da wannan tulin arzikin da ya baka. Za ka gode masa ko kuwa za ka kafirce. So dama Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan jarabce ka da talauci domin ya ga ya za ka yi da wannan talaucin. Shin za ka tsaya ma Allah ko ba za ka tsaya masa ba, ko kuwa za ka nema a wajen wanda ba Allah ba? To haka nan ma a sha'anin haihuwa, so dama Allah yakan ba ma wasu maza, baya ba su mata, sai su yi ta sha'awan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su ‘ya'ya matan. Su kuma wasu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tara masu ‘ya'ya matan, sai su yi ta faman wato ainihin roƙon Allah ya ba su ‘ya'ya maza. Wasu kuma Allah yakan cakuɗa musu baki ɗaya. Fatan abin da ake buƙata a haihuwa shine a samu wato ainihin albarka. So da dama mutane na guduwan haihuwa ‘ya'ya mata, alhali kuwa haihuwan ‘ya'ya mata ya fi albarka da kuma wato ainihin tabbas a cikin zuriya, duk da kasancewa tarbiyyar ‘ya'ya mata yana da wahala kan abin da ya shafi sama da abin da ya shafi tarbiyyar ‘ya'ya maza. Amma galibi a rayuwa idan mutum ya zo tsufa, ya fi amfana da ‘ya'ya mata sama da ‘ya'ya maza, saboda shi namiji yana da uzurori da yawa a kansa da kuma nauye-nauye, wanda za ka samu wannan nauyin yakan hana shi tsayawa ya bauta ma iyayensa yadda ya kamata.
Amma ita mace takan tsaya ta bauta ma iyayenta saboda Allah ya riga ya ta mai tausayi. To saboda Allah, ya kamata mu gane cewa jarabawan Allah ba sharri ba ne a gare mu, alheri ne. Allah ta'ala ya ba mu daman cin jarabawa.
Ku danna subscribe Da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.